Manzon Allah kiranta ya tsinanniya ce, ya ce a duniya mal'una, Allah ce ya tsine mata. Wa mal'unun ma fiha, abin da ke cikin ta tsinannu ne, banda ni da kai insha Allah. Domin abin da aka ware wanda ba tsinanne ba a duniya shine wanda ya kasance shi yana kan daidai, ya kasance ƙur'ani ne, zikiri ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma abin da yake da alaƙa da wannan. Amma bayan wannan duniyar tsinanniya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wani hadisi ingantacce, ya ce wallahi da a ce duniya ta kai darajar fuffuken sauro a wurin Allah, da kafiri bai zai sha makwalwar ruwa guda ɗaya ba. Ba ta kai ba, kenan duniyar ba komai ba ce. To kuma a cikin duniyar muke, wannan duniyar shedanin da ya fitar da mu daga gidan aljanna kuma ya biyo mu cikinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan yadda shaidan ya yi ta ƙoƙari ya ga cewa ya fitar da mu, kuma har Allah ya ce mu riƙi shaidan a matsayin abokin gaba. Kuma Allah ya tuna mana labarin don mu ji haushin shaidan. Allah ce ya bani adama la yaftinannakum shaytan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzu anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Allah yake ba ku labari akan shaidan da ni da kai, cewar fa kada ku bari shaidan ya fitine ku kamar inda ya fitar da iyayenku da gidan aljanna. Allah ya ce tsirara ya musu, ya isa ka jawo shi ai in kana da hankali. A ce ga wani yawa babanka tsirara, shi yasa ake so ka ji haushin shaidan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu min aduwa.
Aduwa.
Allah ce makiyi ne, ku riƙe shi makiyi, kada ma ku saurara masa. Wannan shaidan din da ya sa annabi Adam a gaba yayi masa rantsuwa ta ƙarya, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Rantsuwa ya musu, ba taɓa ɗauka ɗan adam ko wani halitta zai rantse da Allah akan ƙarya ba, suka yi masa biyayya. Ashe yaudarar sai wannan shaidan ɗin da annabi Adam alaihi salatu wasalam Allah ya fitar da shi daga aljanna ya zo da shi duniya, shaidan ɗin ya biyo mu. Yau gashi muna cikin duniya, muna duniya wanda shaidan yana cikinta, kuma shi shaidan ɗin nan ya rantse wallahi sai ya ga bayan mu. Yad'una min dunillahi illa inasa, in ji Allah, wa iya da'una illa shaytanan murida la'anahu Allah.